Sabon bincike ya ce waɗanda suka gama jami'a da third class da second class fa su ne suke zama manya-manyan masu kuɗi, ba wanda suka gama da first class ba. Kafin na shiga cikin wannan binciken, ba na ba da disclaimer, na san da cewa Allah ne ke kawo arziki, kuma wannan binciken ba ra'ayina bane. To, bari na buɗe muku faifan bidiyon nan da tambaya guda ɗaya. Shin waɗanda suka gama da first class a ajujuwan ku sun zama manya-manyan masu kuɗi, ko kuma suna can suna hayya hayya su ma? Domin wannan binciken fa ya ce mafi yawancin su ba su zama manya-manyan masu kuɗi. A farko wannan binciken ya ce fa waɗanda suka gama jami'a da first class ba, Allah ya musu baiwar basira da ƙwaƙwalwa. Amma wannan baiwar tasu da basira fa na ɗaya daga cikin abubuwan da take hana su zama manya-manyan masu kuɗi. Domin kowa ya san da cewa dai kuɗi, in kana so ka zama mai kuɗi, ka tara kuɗi fa yana ɓangaren kasuwa, ba ɓangaren albashi ba. To idan kana da ƙwaƙwalwa ka gama jami'a da first class ba, ko dai ka tafi lecturing ko kuma kamfanonuwa su ɗauke ka aiki. Idan ka tafi ɓangaren lecturing, kowa ya san da cewa babu kuɗaɗe sosai a ɓangaren lecturing. Sai dai ka samu albashin da zaka iya biyan buƙatun iyalinka, ka ɗan yi abin da ya kamata. Daga cikin zaka samu aikin da kake in dai ka gama karatu da first class. Ɗaya ɓangaren wanda suka gama jami'ar da third class ko second class kuwa fa, daman sun san da cewa ba lallai su samu aiki sosai a kamfani ba, za su zage dantse su tafi kasuwa. Wanda anan ne fa ake samun kuɗin gaske, kuɗi tsirararsa. In taƙaice muku, Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook da Bill Gates ma fa duka sun gudu daga makaranta ne ma, sun irin drop out, an kore su daga makaranta ne. Babbar tambayar da zan muku a ƙarshe shine, shin me ra'ayinku dangane da wannan binciken? Shin kuna ganin cewa akwai danshin gaskiya kuma kawai ƙarya ce nan? Mu haɗe a comment section. Allah ya sa mu dace.